Kannywood a Yau, shiri mai gamsarwa mallakar tashar G25 Hausa TV Online. Sanin kowa ne wannan shiri na Kannywood a Yau shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Wannan shiri na Kannywood a Yau ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata, an samar da shi ne domin ya ba ku labaruka sahihai kai tsaye daga masana'antar Kannywood. A daidai wannan lokacin, ni Bashir G. Sharif zan gabatar da wannan shiri na wannan lokacin. Wannan shirin na wannan lokacin zai duba ne akan ƙalubalen da masana'antar Kannywood ta shiga yanzu. Duk mai bibiyar kafafen sada zumunta ya san cewa masana'antar Kannywood ɗin tana cikin matsala. Matsalar ko ba wata bace illa matsalar Rahama Sadau. Ita dai jaruma Rahama Sadau ta saka wasu hotuna ne a shafukanta, yanda wani ya yi amfani da wannan hotunan wajen ɓatanci da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalili ya janyo dukkanin wani musulmi da ke faɗin duniya ya yi takaici da baƙin ciki sakamakon faruwar wannan al'amari. To, haƙiƙanin gaskiya in ta zo a faɗe ta, jaruma Rahama Sadau ta daɗe tana amfani da wannan damar wajen sanya tufafi masu bayyana tsiraici, wanda tufafin da take sakawa koyarwa ta addinin Musulunci da tarbiyya ta bahaushen mutum duka ta yi Allah wadai da wannan shiga da take yi. To, wannan abu dai da ya faru bai wa kowa daɗi ba, kuma Rahama Sadau ta yi da na sanin aikata hakan, don ta yi bayani a kafafen sada zumunta da bidiyoyi wanda suke nuna ladamar abin da ta aikata. Allah Gafurur Rahim ne, laifin da Rahama Sadau ta yi, ta roƙi Allah, kuma muna kyautata zaton cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe mata. Don duk laifin da kake yi, in dai ka tuba ka daina, in dai ba haƙƙin wani ba ne a kanka, to akwai kyakkyawan zaton cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai yafe maka. Laifin da Rahama Sadau ta yi, laifi ne wanda dalilinta aka zagi ko aka ci mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta tuba, ta bi Allah, ta kuma bayyana cewa wannan abin da ta yi kuskure ne, kuma ta nuna kusancinta da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata mutane su yi mata uzuri, duk mutumin da ya aikata kuskure kuma ya gane cewa kuskuren nan da ya yi ba daidai ba ne, to mutane ya kamata su yi masa uzuri, don Allah Subhanahu wa ta'ala a sa'ilin da ka aikata abu kuma ka gane cewa ka aikata abin nan a bisa kuskure, in ka roƙe shi yafiya zai yafe maka. To amma matsayin da muke kai a cikin wannan al'ummar, za ka ga mafi akasari ba a faɗan alkhairin mutum sai sharrinsa, duk da dai masu bayanai a kafafen sada zumuntar sun ce babu wani abun alkhairi wanda jaruma Rahama Sadau take aiwatarwa. To hakan ba zai zama hujja ba, sabida akwai abun alkhairin da ɗan adam yake yi tsakaninsa da Ubangijinsa wanda baya so kowa ya sani. To zai iya yiwuwa Rahama Sadau tana da irin wannan aikin. Fatanmu dai a nan jaruma Rahama Sadau ya kasance ta yi taubatun nasuha, tuba mai ɗorewa, wayannan ɗabi'u da take yi wanda suke bayyana tsiraici da lalata ɗabi'a ta Hausa Fulani ya kamata a ce ta daina. Na san cewa Yahudawa a koda yaushe suna gaya wa matan duniya su nemi ‘yanci. ‘Yanci tuni aka gama nemawa dukkanin wata mace da take duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tadda mata ana binne su da rai, ya tadda mata an maida su kayan gado, ya tadda mata ba a ba su dama su yi kwalliya, ya tadda mata ba su da wani farin ciki ko kaɗan. Amma manzon tsira bai gushe ba sai da ya ƙwato wa dukkanin wata ‘ya mace ‘yanci. Na farko ya sa aka dinga ba su gado, ya sa aka ba su dama su yi ilimi, ya sa aka ba su dama su yi kwalliya, ya sa aka ba su dama su fito su nuna farin cikinsu a yayin da ake nuna dukkanin wani al'amari na farin ciki, wanda kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata ba su samu wannan ‘yancin ba. Kaga kenan a nan za mu ce addinin Musulunci shi ne addinin da ya sama wa dukkanin wata ‘ya mace ‘yanci. Akwai wani abu da yake faruwa wanda za ka ga cewa namiji za a ce ya fita ya nema, amma ba za ka taɓa ji an ce mace ta fita ta nema ba. Musulunci ya mata tanadi, a ci da ita, a sha da ita, in ta je ta nemo mijin auren ma sai an yi bincike a kansa, an san wane ne, mene ne asalinsa, mene ne sana'arsa, sannan iyayenta su aura mata shi. Bayan sun aura mata shi, a bainar jama'a zai yi alƙawarin zai ci da ita, zai sha da ita, zai kula da dukkanin wasu al'amuranta. Kaga kenan in ka duba za ka ga rayuwar ‘ya mace a cikin Musulunci rayuwa ce ingantacciya, tana yin ta cikin daɗi, tana gamawa cikin daɗi. So da haka babu wani propaganda da Yahudawa suke amfani da ita wanda suke harzuƙa mata suke cewa su fito a yi gogayya da su, su nemi ‘yancin kansu. Ai tuni mata suka samu ‘yanci don dukkanin wani sauƙin rayuwa manzon tsira ya sama musu wannan ‘yanci. To, ga shi mun ɗauko zance, lokaci yana so ya mana halinsa, amma duk da lokaci yana dab da ƙwarace mana, muna kira ga al'umma cewa Rahama Sadau musulma ce kuma ta amsa kurakuranta, ta yarda da cewa za ta gyara abubuwan da take yi marasa kyau. Muna fatan Allah ya ci gaba da bawa Rahama Sadau shiriya mai ɗorewa, ya taimake ta a bisa matakin shiriya a 100%. Duk lokacin da ka ga mutum yana aikata wani abu, to kai masa addu'a. Addu'ar koyi ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabida waɗanda suka gina musulunci da adawa suke da musulunci, amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu kyakkyawar addu'a, kaga addu'ar ta zo ta more su, ta mori musulunci, ta more mu a mu kanmu da muka zo muka tsinci musulunci a halin yanzu. Muna kira ga shugabanni wanda suke gudanar da riƙe da jagorancin sana'a harkar fim a yi taka tsantsan, sannan a ja hankalin masu gabatar da shirin fim ɗin Hausa, mazansu da matansu, su san cewa su wakilai ne wanda suke isar da saƙo ga al'umma. Sake kasancewa masana'antar ta cika da tsare-tsare wanda za su kauda saɓani da irin waɗannan abubuwan da suke tasowa Masana'antar, don irin waɗannan abubuwan suna zamewa masana'antar ƙalubale a kodayaushe. A nan nake kira ga al'umma, abubuwan da suka faru a kan Rahama Sadau, kowa ya sani ta tuba a kafafen sada zumunta. Muna fatan tuban da ta yi zai zame mata taubatun nasuha, kuma mu kanmu 'yan uwanta musulmai mu taya ta da addu'a Allah ya shirye ta 100%. Saboda rayuwa tana cike da ƙalubale, in ka ga ƙarshen wani to baka san ya ƙarshen ka yake ba. Don haka muna fatan Allah ya kyautata ƙarshen Rahama Sadau, mu ma Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya zama cewa tun daga farkon rayuwarmu muna cikin musulunci, ya zama ma cikin ƙarshen rayuwarmu a cikin musulunci za mu yi ta mu gama. Sannan Allah ya duba zuciyoyinmu, ya kyautata farko da ƙarshe, ya sanya mu cikawa da kalmatin shahada. Babu ruwan Allah, in ya so ya shirye Rahama Sadau ya sanya ta cikin aljanna, babu wanda ya isa ya hana shi. Haka in ya ƙi ya shirye Rahama Sadau, babu wanda zai saka shi. Fatanmu dai Allah ya shirye al'umman musulmai gabaki ɗayansu. Zan iya cewa sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin na Kannywood a yau. Kamar kullum dai ni ne naku Bashir G. Sharif da nake gabatar da wannan shiri na Kannywood a yau.